Autan na Aisha, la haula bi sha'atin lahi, Allah haula, ba gwara wani ya kawo autan Aisha, la ilaha illallah. Ga dan bana ana ɗauki malami. Autan na Aisha ne da ba gwara Ramadan, la ilaha illallah. Ga dai dan nan dai wallahi ya cije. Autan na Aisha, ba gwara Ramadan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga dai dan nan dai wallahi, ba gwara Ramadan, autan na Aisha.
Bahagon Ramadan ya hita, na Aisha ya hita.
Ga dai damben nan dai, Bahagon Ramadan ne dai da autan na Aisha dai.
Ban ɓoye ma kowa ba.
Ga dai damben nan dai wallahi.
Sikirinin naku. Ko don babu komi.
Bahagon Ramadan ya sake kawo shi bakin layi. Ana ta ɗauki ba daɗi. Autan na Aisha, la haula. Bahagon Ramadan ne dai. La haula bi sa'atin lahi. La ilaha. Autan na Aisha yana cikin bala'i. Yaron da ya zai halaka autan na Aisha, la ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mala ana an yi wani mugu mugun bala'in da na ma ban gaishe ba. Inna lillahi.
Ya bugi banza. Bahagon Ramadan. To a sha ruwa.
Na rantsi da Allah Bahagon Ramadan ya bi autan na Aisha. Duk inda Allah ya mai halitta ya canza ta. Na rantsi da Allah bugu ya riƙa amsa ta yi.
Kebi Jamus. Kebi Jamus.
A kai kai kai. Bahagon Ramadan ne. Baba Audu, bari Baba Audu. Shagon na dada ne dai da shi da autan ɗan baiwa. Ga damben nan dai ana ta ɗauke ba daɗi wallahi. Ga dai damben nan dai wallahi. La ilaha illallah. Shagon na dada ne da kuma a
Mutane sun ba da kuɗi. A koma baya.
La ilaha illallah, kowa na aiwa haɗuwa yau. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shagon na dada ne da aljanin ɗan baiwa.
A bari ya yi tun da guda shi na nan sai an yi 20,000 nan sai an buge.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah, kowa na iya faɗuwa cikin su wallahi. La ilaha illallah, na dada na cikin matsala. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La hawla bi sha'atillah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai dan wala zurka ne. Tashi hankali.
Ya buge dogari to shi buge wan sarki. Sai shi ma gidan.
Ga dai damben da an dawo da turmi na biyu tsakanin shagon na dada da kuma a
Amma sun zai ajiye ku. Kai! Eh? To. Wani garkuwa.
La ilaha illallah. An ci gaba da yadda aka saba, la ilaha illallah. Kai jama'a malan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Na dada ya ɓace ba ka gani. Na dada na bugun hauka. Eh? Shiwa. A ba shi garkuwar cindo. Kai jama'a. Kai yaro kai haka.
Ƙarya haka yaro. Wallahi ƙarya haka. Kai garkuwan Ali yaro. Kai garkuwan kuma. To buge garkuwan kuma ka yi da zan baka 500,000 ko 100,000. Gobe ka yi da garkuwan kuma. Sai wallahi in ya buge garkuwan kuma sai ya dambe da garkuwan cin. Kuma na rantse da
To, ga dai Bahagon Ramadan na an tabbatar mai cewa gobe an samu dambe da garkuwar kurma, da ya bige garkuwar kurma gobe zai yi da garkuwar Cindo.
Buge garkuwan kuma. To. To. Ina ku suna wani na ke yana ga yau.
Shagon Kosila ne dai da garkuwar kurma.
Eh.
Waya, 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 ina buƙatar waya.
Sokoto, ka kawo marfi.
Wayan nan kina buƙatar canji wallahi. Ga dai damben nan dai.
Yana tabin ka, ka tuna kai ka buge garkuwan da a Delta, ka buge Ramadan, ka buge Autan Maman, balle garkuwan kurma.
Shagon Kosila ne dai da garkuwar kurma dai, ga damben nan dai wallahi.
Ni har yanzu dambe bai kai ba.
Garkuwar kurma yana kawo dawa.
Kai.
Shagon Kosilaye.
Ya fara tahiya.
Da garkuwar kurma dai ya kayya. Shagon Kosila ya tafi gaba ɗaya. Damben nasu kowa mai la ilaha. Shagon Kosila ya riga ya da hula. Yanzu mai rabo na ciniki. Yanzu wani na haɗuwa wallahi. Garkuwar kurma bai tsayawa ne ai. Ga dai damben nan dai. Yanzu zai je garkuwar kurma baya nan ne.
Wutar jama'a. La ilaha gashi ne ya baka dama. Wallahi in wanda duk an ka buge muguwa faɗuwa zai yi wallahi. Duk wanda an ka buge.
Garkuwar kurma ne dai da shagon Kosi.
To, cikin dambe ake. Cikin dambe ake. Kai!
La haula bi sha'atin lahi.
Kai, ya gani. Kada
Garkuwar kurma ya kama shagon Kosila ya mugun bugu. Yayin da shagon Kosila ya ce kai, bare ya je kawai a yi ta kare ya kara mai dai, ga damben nan dai.
Festival ne Kebbi State. Wanga dambe na Kebbi State ne da Sokoto State.
Ga dai damben nan dai, shagon Kosilaye, garkuwar kurma.
Garkuwar kurma ne na jihar Kebbi.
Ya sake zabga ma garkuwar kurma hannu. Ga dai damben nan dai.
Sai ka rama bugun ga. Ko in ɗebe ma albarka. Kai!
La haula bi sha'atin lahi. Shagon Kosila ya kai na shi duka shi ma.
Nan ne. A raba, ka a raba dambe wallahi.
Ga dai damben nan dai, garkuwar kurma, shagon Kosilaye. La haula bi sha'atin lahi.
In ba ka ji ka faɗi. In ba ka faɗi. Na gani.
Shagon Kosilaye, garkuwar kurma dai dai. La haula bi sha'atin lahi. La ilaha illallah.
Kai kurma. Kai kurma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Ina ɗan hulani. Kuma aka ba da shege. Da ba a sai ba a ba da aro ne yanzu eh akwai ban so ba kyauta to ba shi. Kai! Wasu na ga wanda
Zaman farko dai an yi shi ba an yi balbalin bala'i ba kaɗan ba.
An ɓari Kebbi, an
Inda gashi na riga an dawo turmi kuma na biyu yanzu.
Baiwa Alasa ya taho ya ɓari Sokoto sannan kuma.
Shagon Kosila ne dai da garkuwar kurma dai, ga dan nan dai wallahi.
Bayan mun ce mu a dambe.
Garkuwar kurma ne dai da shagon Kosilaye. Shi ma shagon Kosi ya je hannu ya mai haƙarƙari, ya ce ya sa mai abu a ido.
Na ba da socks, ni ce da duk za a dambe kowa ya sa socks.
Turmi na biyu ne dai.
Saboda kada a koma tsoro.
Shagon Kosilaye, garkuwar kurma.
Don haka shagon shago na ji daɗi, gobe kuma ka buge. Ka buge ni. Kai! Kai! Kurma shege ne. Kurma na ɗaukar bugu amma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
A tambayi Musa Galango. A tambayi Musa Galango.
Shagon Kosila ne dai da garkuwar kurma dai. Gashi nan dai ana ta ɗauki ba daɗi. La haula bi sha'atin lahi. Ya kulle cikin shagon Kosilaye. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'ina.
Ina washa?